Bismillahir Rahmanir Rahim. Menene mafita? Kashi na 64 kuma kashi na ƙarshe insha Allah. A guje mama ta fice falon, su Khalifa suka kwashe da dariya. Harara Ruma ta watsa masu, suka kulle baki tare da sunkuyar da kai ƙasa. Kai Umma, ni kan maga komai ba sai ƙiba wanda tana zuwa boarding za ta saɓe. Ai dama ba za ta gani ba tunda kina son ɗaukar ta. Murmushi kawai Ruma ta, Labiba dai na sauraron su, fuska ba yabo ba fallasa. Umma, daɗi ne a nan komi? Khalifa ya ambata tare da kicikicin buɗewa ma. A'a, idanun matambayi ne dai ciki. Ruma ta amsa masa fuska a haɗe. I'm sorry Ummi. Ya ambata tare da janye jikinsa gefe. Kai ka taho, taho nan ka duba min in ga abin da aka kawo min. Umma ta bashi umarni. Matsowa ya buɗe. Wow, abinci mai daɗi. Zan ci Umma. Hassan ya furta a cikin lasan lips. Ni ma zan ci. Hussein ya furta. A hankali yana kallon idanun Ruma. Murmushi ta tare da mai da hankali kan wayarta tana ba wa Little amsa. Kowa ya zo ya ci ya more, Umma ta furta. Waje Khalifa ya ce ba jimawa ya dawo tare da mama, wacce idanunta ya ja bisa alamun kuka ta. Au, dan na faɗa gaskiya shine kike kuka? To ƙarya ne, ba nono kika sa. Dan Allah Umma ki bar zancen tunda ba ta so. To na yi shiru masu ɗiya. Siririn dariya Ruma ta saki tare da ya fito, mama ta iso gabanta ta zauna. It's okay. Kukan ya isa ka kin ji? Ki ƙyale Umma, dama can so take ta ga hawayenki kuma ta gani hankalinta ya kwanta. Ummi, ni fa ban da komi ma, ƙiba ce kuma momi ta ce ina zuwa school zan rage na dawo kamar su Hussein. Ta furta a cikin matsar ƙwalla. Eh, ni ma na san ƙiba ce. Umma tsokanar ki take, yanzu tafi ki zuba abinci. To Ummi. Ta koma wurin Hassan ta zauna, ya ɗebo abincin. Ya sanya mata a baki ta cinye, ta jiyo wurin Hussein ɗin shi ma ya zuba mata ta cinye. Sai ta gyara zama gaban Khalifa cikin cewa to ba ni na ƙoshi tukunna ƴan labai. Motsa kai ya kamar wani babba ya soma bata tana amsa a cikin limshe ido. Sai ta kuma fitowa sak Muhammad domin hatta murmushinta irin nasa ne. Kallon su Ruma take cike da sha'awar zumuntar su. In dai kina tare da waɗannan yara za ki lalace wurin kallon salon rashin kunya wanda Muhammad ya gama koya masu. Umma ta furta cike da takaici. Umma, wannan shine zumuntar. Sai kiga komai ɗayan su ya zama ba zai manta da ɗan uwansa ba. Tabbas haka zancen yake. Ko ni sun burge ni aina. Labiba ta furta a cikin murmushi. Ke ma kina bayar su kenan? Allah Umma, yaran da ganin su za su yi zumunci. To Allah ya amince. Amin. Suka amsa a tare. Momin Lil Boy, kin yi abinci mai daɗi. Mama ta ambata a cikin tsotson lips. Haka suke kiranta Halil. Kau da kai Labiba ta cike da jin kunya domin duk tsawon shekarun nan da ta yi tare da Hamid bata taɓa azancin kawo wasu Umma abinci ba ko drinks ta riƙo wasu Khalifa idan za ta zo. Wannan aikin Ruma ce. Umma ta ambata cike da walwala, da gani lamarin ya faranta mata rai. Sai Labiba ta kuma jin kamar ta nutse don kunyar idanun Umma. Ummi, kin iya girki mai ɗanɗano kamar na momanmu. Hassan ya furta a cikin motsa kai. Allah dai ya biya ta da duban alkhairi. Khalifa ya furta yayin da yake kafawa mama kofin ruwa a baki. Amin ya rabbi. Hussein ya amsa a hankali saboda shi bai cika surutu ba. Miskili ne na gaban kwatance. Shi yasa Umma kan kira sa da soja, yayin da shi kuma bai son sunar sam. Tsam Ruma tai tana kallon Khalifa yadda yake tattalin mama tamkar wani babba. Ga dai shi ta fi sa girman jiki, amma yadda yake nunawa tamkar shi ne gaba da ita. Numfashi ta sauke a hankali ta kalli Umma, wacce ita ma ke cin abincin cikin motsa kai. Umma, Rarra ta haihu ɗazun. Kai masha Allah, me aka samu? Boy, da kyau, Allah ya raya. Amin. Bayan kamar mintoci 15 Ruma ta miƙe cikin sosa goshinta. To bindin Aminatu za a tafi ganin ta kenan? Kulle idanunta ta yi cikin dariyar zancen Umma. Labiba, tashi ku tafi, na gode da ziyara. Allah ya ba da lada tare da ƙara haɗa kanku, ku cika wa Hamidu gida da ɗiyoyi masu albarka. Amin. Ruma ta amsa tare da ficiya da sauri. Ja'ira, ai idan baki ba, Mahmudu ba ɗan gidanku ba ne. Umma ta ambata tare da miƙewa don yi masa rakiya. Sun fito a jere suke tafiya, Ruma da ta dubi Labiba ta ce anti, ki tambaya mana uncle ya bar mu mu tafi Abuja barka gobe. Anya, ni kan ba zan je ba, don ko suna ban jin zan samu zuwa ba. Tsuke bakin ta Ruma ta cikin tunanin sabon halin Labiba na rashin son zumunci wanda a da can bata santa da shi ba. Da yake gidan Umma da Momi babu nisa, a ƙafa suka tako dab da za su shiga gate. Wata matashiyar budurwa ta fito gidan da ke maƙwabtan Momi. Cak Ruma ta tsaya tare da zuba mata ido tana son tunano sunarta. Dan a kallo ɗaya ta gane ita ce yarinyar da ta taɓa taimakonta da ruwa ta bawa mamanta.
Lokacin da suke tsaka da neman tallafi. Ita ma matashiyar da bata wuce age mate ɗin Ruma ba, tsayawa ta tana bin Ruma da kallo. Labiba dai idan ta kalli Ruma sai ta kalli matashiyar. Hafsat, Ruma ta furta da ƙarfi. Da kai matashiyar ta amsa, da sauri Ruma ta iso gare ta ta rungume ta, tana faɗin, Allah a kullum cikin gode maka nake yi, domin dukkan abin da ke raina kana tabbatar min da shi a zahiri. Baiwa Allah, ni fa ban gane ki ba. Sunana Ruma Sa'u, wacce shekarun baya kika bata aron roba ta bawa mamanta ruwa har kuka kulla ƙawance. Ya Rabbi, ƙawata, ke ce ta koma haka kamar ba rayuwar Najeriya ba? Dariya Ruma ta yi tare da jan hannun Hafsat ɗin suka shige gate. Labiba ta rufa masa baya cikin jin tausayin rayuwar da Ruma ta yi a baya, wanda bayyanar Hafsat ya sa ta kuma gaskatawa gaskiya ne. Murnar da Momi ta har ya fi na Ruma kam. A nan Hafsat ke sanar masa aure mamanta ke yi a na makwabtan su Momi, saboda babanta ya rasu kimanin shekaru 5, kuma bata ɓoye musu komai ba. Ta sanar masu bata jin daɗin zama da yaran gidan tare da mahaifiyarsu, amma ga mai gidan sam bata da matsala domin bai bambanta ta da ɗiyoyinsa ba. Momi ta tausaya mata inda ta ce za ta shigo su gaisa da mamanta, kuma ta bata damar duk inda ta samu lokacin ta shigo su riƙa fira. Yar dariya ta yi a cikin sosa hanci cike da kunya ta ce, "Ai na kusa aure Momi." "Kai, masha Allah, yaushe ne bikin?" Sati 3 ya rage. To Allah ya kai mu lokacin lafiya. Amin, Ruma ta amsa. Turarukan gyaran amare da wasu kayan gyara Momi ta zabo mata a leda cike ta bata. Ta amsa a kunyace saboda bayanin da Momi ke yi akan yadda za ta yi amfani da su ya bata kunya. Ta masa sallama cike da yaba kirkin Momi. "Ƙawata, na gode sosai. Allah ya bar zumunci." Hafsat ta ambata sadda suka fito harabar gida. "Kai Hafsat, wannan ba komi ba ne ba, domin a cikin alkhairin da kika yi min ban saka miki da komi ba. Ni kam wallahi ban ga abin da na yi miki na alkhairi ba. Just robar shan ruwa fa na ara miki, amma sai ambatan alkhairi kike yi tamkar wacce ta baki gidan kwana da abinci. Ruwa shine mawankin datti, kuma yana cikin abu mafi muhimmanci da ke taimakon rayuwar bil'adam da dabbobi har ma da tsirrai. Kin ga kenan ya fi wurin kwana da abinci amfani. Sannan a lokacin inda baki ara min abin shan ruwa na shayar da mahaifiyata ba, tabbas da komai zai iya faruwa da ita. Domin na hango kallon tsana da kyama a fuskar sauran ƙawayenki da suka riƙa bina da shi. Ayya, sorry dear, wallahi yanzu kin wuce da sanin su. Ni kaina ba ajin su ba ne a yanzu, domin idan kika gansu ba za ki gane su ba, don sun tsufa sun koma tamkar iyayenmu. Me ya faru da su?" "Ba komai sai ƙarancin tattalin arziki da kuma aure inda ba a san darajar mace ba. Amin. Sun faɗa hannun mazaje marasa sanin muhimmancin mace. Wallahi har ban so su kawo min ziyara saboda kuka suke sanya ni." Ya salam. Allah ya kawo musu mafita. Amin. Sun jima a kamfanin suna firar rayuwa sannan suka yi exchanging phone number. Haruma ta kusan shiga ciki, Hafsa ta kwala mata kira, ta dawo da baya. Dubanta ta ce, "Kin ga na manta ban tambaye ki mama ba. Dan na san wannan ba ita ce mara lafiyar da kika bawa ruwa ba." "Mama na ta rasu. Sauran bayanan za mu yi idan na kawo miki ziyara kafin lokacin aurenki." "Sorry, Allah ya ji kanta da rahama." Amin. Sai na zo ba da jimawa ba, kuma kafin in tafi zan leƙo na gaishe da mama. Insha Allah. Ok, za ta ji, wataƙila kuma na riga ki zuwa. Murmushi Ruma ta za ta juya, Hafsat ta sake cewa cikin ban so mu rabu ƙawata. Babu mai raba mu Hafsat sai ikon Allah wanda bai da katanga. Haka ne kam ƙawata. Wacan ƴar gayen irin ki yar Momi ce? Oh, Aunt Labi, abokiyar zama ta ce. Idanu waje Hafsat ke dubanta, dariya ta sanya. Ta juya a cikin cewa, "Ki gaida min da angon naki." Sai da ta shige sannan Hafsat ta fice cike da mamakin lamarin. Dai ita bata san da kishiyoyi irin haka ba, saboda ta gama mamanta cikin fuskantar jarabar abokiyar zamanta. Gefen Mummy ta zauna ta manne jikinta kamar za ta koma ciki. Daughter kenan, amarya. Ɓoye fuskarta ta yi a jikin Moma, Labiba ta sanya dariya. Hamid ne ya fito daga falon Daddy riƙe da hannun Talil. Yaron yana ganin mamansa ya tafi da gudu ya ɗane ta yana gwaranci. Rungume ta cike da kewarsa. Murmushi Momi ta cikin ayyana barin masu yaran su. In ya so idan Ruma ta haifa ta ɗauka hankali kwance. Yaron Momi, taho, taho na ji ɗumin ka kaji. Ruma ta ambata tare da ware masa hannaye. Make shoulder yayi, Hamid ya riƙo hannunsa. Momi ta hanzarin ɗaga masa hannu. Ƙyale shi, ƙyale shi ya gama jin ɗumin mamansa. Sakin sai ya nufi dining room. Ruma ta rufa masa a cikin cewa, "Aunty Labi, taho ki taimaki mijinki dan ni kaina na sani." Murmusawa kawai Labiba ta yi ba tare da ta motsa ba, sai dai ta sauke Talil ya tafi da gudu.
Ruma ta taɓe shi tana dariya, shi ma yana taya ta. Ruma ce zaune a gefen gadon Momi tana sauraron bayanin da take yi mata akan muhimmancin kyauta ta zamantakewa ga kowa, ko da ko baka san daga inda mutum ya fito ba, kar ka wulaƙanta shi domin baka san waye shi ba. Mai kirki ne ko azzalumi. Kai dai kai ƙoƙarin mu'amala da shi tamkar da musulunci ya ambata, sai kaga koda da mugunta ya zo sai Allah ya ɗora ka a kansa, yadda ba zai samu nasarar cutar ka ba. Sai motsa kai take yi alamar amsawa. Zuwa can Momi ta canza akalar zancen da cewa, "Daughter, Alhaji Bala ya rasu a lokacin da ake tsaka da hidimar bikin ku. Na san Hamid bai sanar miki ba." Eh kam, bai man zancen ba. Allah ya gafarta masa zunubansa. Amin. Dama na san hakan zai faru, ba zai sanar miki ba, tunda na ga ya yaga takardar gidan da Muktar ya kawo ma Khalifa. A cewar Alhaji Bala ne kafin ya rasu, ya bar wasiyar ya mallaka masa gida, tunda ya san ko ya mutu bai da gadonsa. Ai yagawar da uncle shine daidai, dan ban ga dalilin bashi kyautar dukiyar da aka tara ta hanyar haramun ba. Ko dai me ai Hubbi ya amsa, kuma yanzu haka ya rushe gidan, zai gina masa babban mel ɗin fili. Filin yana da girma.
Allah Momi, da kin hana Daddy yin wannan aikin. Ni sam ban san ana danganta Khalifa da fasikin mutumin can. Saboda me zan hana shi? Kuma ai duk abin da ya aikata ya ga ishara. Wataƙila ciwukan da ya
Shine hanyar wankewar zunubansa, domin an ce har wari ya soma, kuma an rasa ta inda ke fitowa, dan jikinsa ma babu rauni, wanda ma kika ji masa ya warke sarai. Shiru ta cikin ƙara jin tsoron Allah na kuma nashe ruhinta, jin yadda ƙarshen Alhaji Bala ya kasance. Daughter, komai ya wuce tunda kin ce kin yafe masa. Sannan ina son wata rana Hamid ya kai Khalifa gida ya ga ƴan uwansa, amma sai da amincewarki hakan zai tabbata. Momi, ni kam komai kuka ga ya dace da Khalifa ku aikata kawai, don wallahi ina mancewa ni na kawo shi duniya. San bana son kuna danganta ni da shi, sai na riƙa ganin kamar ba ku amshi kyautar da na baku ba ne. Tam shikenan, mun bari daughter, amma Khalifa yaron Hamid ne. Dan yau ya gama sanar min yana dawowa hutu gidansa zai koma, wai ba zai bani yaransa ba. Murmushi Ruma tai kawai, ta zame ta kwanta a cikin dafe goshi. Daughter, ba kya da lafiya dan na ji jikinki da zafi. Wallahi Momi, tun shekaran jiya nake jin cikin wannan yanayin na jin zazzaɓi. Na yi wa uncle magana ya auna ni bai bani magani ba, sai cewa ya wai dole in kasance a hakan. In yi haƙuri, Allah da ya ɗora min shi zai bani sauƙi, don ba maganin da zai yi min amfani yanzu. Murmusawa Momi ta yi tare da tashi ta shige bathroom don ɗauro alwala ba tare da ta furta kalma ba. Tura baki Ruma ta yi cike da jin haushin halin ko in kula da Momi ta nuna akan lamarin. Tana kwance Momi ta fito tana kallon ta, ta idar da sallar ta fice. Ita ma alwala ta ɗauro ta gabatar da sallah. Ta fito ta samu suna fira da Labiba a cikin sakewa. Jikin Momi ta shige ta lafe a cikin kulle ido tamkar mai jin bacci. Ke kan Baby Ruma kin fiye son jiki, Labiba ta ambata a cikin murmushi. Ni da jikin Momi na sai an sa min ido, ta ambata a cikin tura bakin shagwaɓa. To masu Momi, Labiba ta furta a cikin cillu mata rarar wasa. Gyara kwanciya Ruma ta ba tare ta kuma furta kalma ba. Murmushin jin daɗin ganin yadda mu'amalar sai koma Momi ta tare da cewa, ai daughter ina ga sai ta gani baby ya fito sannan za ta rage son jikin nan. Kallon Ruma Labiba ta cikin son gano inda kalaman Momi suka dosa. Eh kan Momi, sai Anti Labiba ta haifo new baby girl mai kama da uncle sannan zan bar mata wurin, shi ma ba dan rai ya so ba. A'a, ke dai zaki haifo mana mai kyau irin ki, Labiba ta ambata a cikin tsare Ruma da ido. Kai Anti Labi, ai ni har yanzu baby ce, ban san komai ba ko Momi na? Dariya suka sanya dukkaninsu. Hira mai cike da fahimtar juna suka ci gaba da yi tare da Momi tamkar suna tare da ƙawarsu. Hakan ya kuma goge haushin Ruma a ruhin Labiba, kuma ta ɗauki ɗamarar yaƙi da zuciyarta bakin iyawarta akan mugun kishi. Momi ta kuma jan hankulansu akan zaman lafiya da juna tare da tsoron Allah a dukkanin lamuran da suke aiwatarwa. A ƙarshe ta ba su kayan gyaran jiki masu kyau da turaruka. Labiba ta mata godiya cike da kunya, yayin da Ruma ta lafiya a saman kushin, wai ita kunyar kallon kayan take yi. Kallonta Momi ta tare da sakin murmushi. Momi ta koma bedroom ɗinta da sauri. Ruma ta rufa mata baya tana shiga, ta rungume ta cikin cewa, Momi, ina godiya da yawar ƙarancin ku gare ni. Uncle ya mallaka min gida, kuɗi kuɗi na shigowa account ɗina. Ke ma kin gina min restaurant, duk kuɗi na na zuwa a gare ni. Ga kuma Daddy ya bani ƙaton fili. Mami za ta gina min makaranta. Na samu so da ƙauna ga mijina.
Allah alhamdulillah, Allah ya biya ku da mafificin alkhairi. Amin daughter. Wannan addu'ar take kaɗai ta wadace mu. Ina son ku momina. Mu ma haka dear Ruma. Ƙaunar mu da ke nufin Allah ne wanda shi kaɗai ya san sirrin faruwar haka. Na amince tuni, kuɗin iyayena ne na haƙiƙa. Kuɗin iyayena ne na haƙiƙa domin kun nuna min ƙauna yadda babu mai bambance cewa ni ɗin ba jinin ku bace. Wallahi momi, ina jin ƙaunar ki da Daddy tamkar yadda ɗiya ke yi wa mahaifanta na zahiri. Allah har ban so na tuna cewa ba ku ne kuka haife ni ba. Haka ne ma daughter. Ina kallon ki tamkar son da nake yi wa marigayiya Ruma Sa'u. Kuma tun a kallon farko da na miki na ji ki tamkar ni na tsuguna na haife ki. Domin lokuta da dama nakan mance cewa ke ɗin ba ɗiyata ce ta halak ba. Godiya nake momina. Kuma daga yau ki cire shakku akan jin cewa ni ba ɗiyarki ta halak ba ce. Ki ɗauka ke ce kika haife ni domin bayan mamana ban kuma jin ƙaunar wata uwa ba sama da ke, domin ko mami a bayar ki take. Wallahi momi, har a cikin ruhina nake jin miki wannan zancen kuma ba zai canza ba da yardar Allah. Shafar kanta momi ta cike da jin daɗi. Sake ƙanƙame ta ta yi tana jin ƙaunar momin nata, tana kuma ƙame jini da jijiyoyin jikinta. Bayan la'asar Hamid ya ɗauke su, sai da suka fita layin Ruma ta tuna bata shiga gidan Hafsat ba. Tana sanar masa ya mata alƙawarin kawo ta wani lokacin. Ruma restaurant suka isa, Labiba na ta kallon wurin cike da mamakin kyawunsa. Bayan sun fito ne bisa rakiyar ma'aikatan wurin, inda a kalaman da suka yi ta yi wa Ruma, ya sa Labiba ta gane wurin mallakinta ne. Ɗaci ta ji yana taso mata, sai ta soma istighfari a cikin amincin Allah ta samu natsuwar ruhi. Daga nan Abiba supermarket suka yada zango, a nan kuma hankalin Labiba ya kasu biyu, sai zancen zuci take yi. Wuri na musamman aka ba su suka zauna, sai kawo gaisuwa ake musu. Hamid ya kalli Labiba bayan mutanen sun koma bakin aikin sai ce, wannan wurin da komi da ke cikinsa mallakin ki ne. Na buɗe miki wurin kusan watanni 7, kuma duk ribar da ya dawo na watannin yana adane. Idan mun isa gida zan baki haƙƙinki da takardun wurin. Godiya take yi ya Abu Tahlil. Ruma ta ambata a cikin cin murna tare da kaiwa Labiba runguma. Tana kuma faɗin congratulations Aunty Labi. Allah ya ci gaba da haska wurin domin alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Hamid ya amsa ɗauke da marmashi. Hawaye suka ga Labiba na sharewa domin al'amarin ya zo mata a bazata. Haka kalaman Ruma sun raunana mata zuciya domin abin da ya kamata ta yi kenan a baya sadda ta ji labarin samun gidan Ruma, ko da kuwa bai kai zuciyarta ba. Ki yi addu'a alkhairi ne Aunty Labi, ba kuka ba, domin kalmar nuna godiya ga Allah ya fi akan kuka da bai da kyau sam. Alhamdulillah. Ta ambata a cikin riƙo hannun Ruma tana son furta mata kalmar haƙuri, amma bakinta ya yi nauyi. Aunty Labi, ni kan baki mun komai ba, ko da kuma kin yi na yafe miki tuni domin na san duk cikin ajizancin ɗan adam ne. Ruma ta ambata mata a hankali domin ta fahimci abin da Labiba ke son furtawa a gare ta. Na gode bebin mu. Ta ambace ta da sunar da ta jima da mance shi. Rungume su Hamid ya cikin matuƙar farin ciki. Sosai ruhin sai ya dulmiya a cikin haske, sai tasbihi yake ja a fili matar na taya shi. Daga nan kuma a Ruma Bull suka yada zango, wato kusa da gidansu. Sai a lokacin daga Ruma har Labiba suka ga irin tsarin gidan. Masu hanyar gidan sun tarbe su cikin walwala. Mazajen da ke ciki a lokacin suka tarbi Hamid a nan harabar gida domin suna jin daɗin zaman gidan saboda ƙaramcinsa mai yawa ne gare su. Sam babu takura, balle cin mutunci irin na wasu masu gidajen hayar. A ranar tare suka ci abincin dare a falon Labiba, inda suna kammalawa Ruma ta fice zuwa fat ɗinta. Hamid ya biyo ta ta ɗan yi mata rakiya. Abin mamaki sam Labiba bata ji ɗacin da ke damun zuciyarta ba a duk sadda Hamid ya keɓe da Ruma. Amma duk da haka sai da sheɗan ya so raɓarta ta hanyar saƙa mata zancen zuci na mugun abu. A take ta yaƙe sa ta hanyar ambaton sunan Allah subhanahu wata'ala. Ruma ta ziyarci bikin sunan yaron Rauda wacce ya ci sunar Ardo, suna kiransa da Baffa. Can suka haɗu da Litir suka maƙale mami suna murnar ganinta. Kai me haka? Za ku sakar min mata ko sai na zo na saɓa muku? Abi ya furta a cikin daka musu tsawa. Da sauri suka zube suna gaishe shi amma bai bi ta kansu ba. Wurin mami ya nufa yana cewa in jin ba su ji miki ciwo dawo kansu ba. Murmushi mami ta saki tana kallon mijin mata wanda har kwanar gobe soyayyar su ba ta tsufa kuma bai jin shakkar nuna mata kulawa gaban kowa domin tun Hajiya na jin kunya in yayi wani abin a gabanta har ta sake ma. Abi na son mami sosai, mu ma Allah ya bar mu da mazajen mu.
A cikin so da ƙauna fiye da haka. Ruma ta ambata wa Little a cikin raɗa. Amin sister. Kwanarsu 3 kowa mijinta ya zo ya ɗauke ta, suka bar mami da kewa. Lokacin bikin Hafsat Ruma ta taka rawar gani domin kuɗi mai yawa ta bawa mama Hafsat don yin hidimar bikin. Haka Momi da Hamid su ma sun ba da nasu. Dangin sai san barka suke da wannan karamcin nasu. A gidan Ruma ƙawaye suka yi ta gudanar da shagalinsu. Duk da Ruma Sa'u ba ta da ƙoshin lafiya, haka nan ta zage damtse aka gudanar da komai tare da ita. Ranar ɗaurin aure ne Ruma ta gane angon tsohon saurayin Rauda ce, wato Imran Ali Sharif. Kimanin shekaru 2.5 ya samu transfer daga Maiduguri zuwa garin Kaduna. A ma'aikatar da ke aiki Hafsat ta yi sabis. Wannan shine sanadiyar ƙulluwar alaƙar su har batun aure ya tabbata tsakaninsu. Ruma ta sanar da Hafsat kyawun halin Imran. Hakan ya faranta mata rai duk da ta san kirkinsa, amma jin wasu a bakin Ruma ya ƙara mata ƙaimin sake riƙe mijinta da kyau domin samun irin su ya gare su a wannan zamanin. Ruma ta ci gaba da kula da cikinta wanda yake ba ta wuya domin duk yadda ta so bawa Hamid kulawa kasawa take yi. Shi kansa bai damuwa don ya san illar yawan takurawa mai ƙaramin cikin, musamman a fannin saduwa domin kan kawo ta ta samu miscarriage. Cikin Ruma na da wata 6 aka sha shagalin bikin Mahmud da Sima, inda ta tare a sabon gidan da ya gina masu. Komi iri ɗaya da gidan Hamid. Suna zaune lafiya cike da fahimtar juna. Little ita ma yanzu laulayin take yi, amma bai wahalar da ita ba irin na Ruma. Su Momi sai addu'ar Allah ya sauƙi ɗiyoyinsu lafiya suke ta yi. After 8 years, Ruma na da yara uku maza biyu mace ɗaya. Labiba ita ma yaranta uku, namiji ɗaya mata biyu. Little na da biyu duka maza. Rauda na da huɗu, mace ɗaya maza uku. Libabatu na da uku, mata biyu namiji ɗaya. Sima na da biyu, mace da namiji. Hafsat na da huɗu, dukkaninsu maza, saboda ita haihuwar ba ta yayewa take samun rabo. Farha na da ɗaya mace, dukkanin mazajensu sun zama abokan juna kamar yadda matayen suke amanan juna. Jawad da Nur sun kammala karatunsu, inda Jawad ya tare a UK ya soma aiki, shi kuwa Nur gida ya dawo wurin su Mami ya soma aiki a garin Abuja. Khalifa, Abdulrahman, Hassan, Abdulrahim, Hussein da Mama duk suna cikin shekarunsu na biyu a jami'a. Mama, Khalifa da Hassan karatun medicine suke yi a jami'ar Cairo domin dukkaninsu sun ce Hamid za su gada. Yayin da Hussein ke jami'ar Madina inda ke karantar law, wanda shi kuma magajin Momi ce. Talil na JS2 inda shi kuma burinsa ya zama hamshakin ɗan kasuwa magajin Daɗi da Mahmud. Muktar bawan Allah har wannan lokacin bai yi aure ba, amma yana tare da su Hamid duk da bai kai shekarunsu ba, halin girmansa ya kai shiga cikinsu. Yanzu idan ka gansa ba ka ce wani lamarin mara daɗi ya taɓa shiga a tsakaninsu ba, don komai ya wuce ya zamo tarihi. Sukan kira ta da Uncle Tazuru, sunan da Mahmud ya sanya masa kenan. Murmushi kawai ke yi, sai dai abin da ba su sani ba, shi kan mama yake jira domin Momi, Umma tare da Daɗi sun san zancen, don har mamansa ta zo godiya. Jin sun bashi ita idan ta kammala karatu za a yi aure. Sai dai cikinsu Hamid babu wanda ya sani illa Ruma, don Momi ta sanar mata kuma ta roƙi kada ta sanar wa kowa sai lokacin yayi. A shekarun arziki ya bunƙasa ta kowane fanni. Ruma an zama hamshakiyar mai kuɗi wanda Hamid kan tsokane ta da cewa basarakiyar attajira, domin duk abin da ya zama mallakin Ruma komawa yake tamkar ana zuba masa taki don bunƙasa. Dukkan burukan Hamid akan Ruma sun cika, domin yanzu haka akwai kuɗi na musamman da Ruma ke fitarwa don kula da masu fama da lalurar taɓin hankali. A cikin asibitinsa kuwa sashi na musamman ya buɗe da likitoci masu ba su kulawa bisa ɗaukar nauyin Ruma. Sunan Ruma ya fantsama a cikin garin Kaduna da maƙwabtanta akan taimakon masu fama da ciwon hauka da sauran lalurori. Gashi ta zama babbar marubuciya ta fannin addini da na zamani, inda takan taɓo rayuwar da al'umma ke cikinta, ta yi tsokaci mai gamsarwa. Sannan dukkan darasin da ta tsokano takan ba wa haƙuri muhimmanci domin takan alamta shi da cewa shine jigon ginuwar al'umma mai nagarta. Don duk al'umma da haƙuri ya yi ƙaranci a cikinta ba a samun ci gaba sam a wannan al'umma. Sosai al'umma ke ƙaruwa da darasoshin da take rubutawa a kansu, kuma suna binta da addu'ar alkhairi a koda yaushe. Dukkan aikinta na alkhairi takan ambaci ladar ya kai zuwa ga mahaifanta. Allah ka gafarta wa mahaifanmu baki ɗaya. Amin. Ruma ce zaune a falo, laptop ne a gabanta, tana duba saƙonni a cikin manhajar WhatsApp. Wani ta yi dariya, wani kuma murmushi.
Ƙamshin turarensa na signature ya sanar mata da fitowarsa. Dakatawa ta ta fuskance shi, yana tsaye ya zuba mata idanu. Limshe nata ta cikin motsa kai, ya ƙaraso ya zauna gefenta. Ya janyo ta jikinsa tare da sauke mata kiss a gefen wuya. Kallon dining ta inda su Kairi takwarar Momi ke cin abinci. Ganin ba su a wurin, ta sauke numfashi a hankali ta maido da kallonta akan Hamid. Kalle mata ido ɗaya cikin cewa, "Ni'imatullah sarkin kunya. Wato baki son su Kairi su ganni ina yi wa umman su kiss ko?" Motsa kai ta cikin amsawa da, "Abu Tahlil, kunya ado ce musamman ga ɗiya mace, kuma tana daga cikin imani. Sannan kuma kai ma ka san bai dace ba yara suka ganin mu rungume da juna ko muna sumbatar juna sabida kiyaye tarbiyyarsu." "Yes, ina tare da zancenki, amma dai yanzu ki saki jikinki dan sun tafi gidan Momi." "Yaushe suka fita? Ban ji motsinsu ba." Kalli dining da kyau, babu alamar an zauna cin abinci. "To Allah ya dawo da su lafiya." "Amin." Ya amsa tare da kama hannunta suka miƙe tsaye, tsirawa juna ido suka yi. Ruma ta limshe nata ta shige jikinsa, ta kai bakinsa dab da kunnensa ta furta, "Ina matuƙar ƙaunar Dr. Hamid da dukkan jiki da ruhina." Ƙara rungume ta yi tare da kaiwa neck ɗinta sumba, sannan ya furta, "Ni ma haka, ina tsananin ƙaunar Ni'imatullah ɗina." Ajiyar zuciya suka sauke a tare, sai lamarin ya ba su dariya, suka ƙyalƙyale da dariya. Zuwa can Ruma ta buɗe baki cike da ƙasaita ta ce, "Allah ya bar mu tare lokaci mai tsayi domin mu jima cikin bauta masa. Amin amin ya rabbi." Ya furta a hanzarce kuma a lokaci ɗaya ya haɗe bakinsa tare da maida ta saman kushin. Ta limshe idanu tare da bashi dukkan damar da zai samu natsuwa. Alhamdulillah. A nan na kawo ƙarshen wannan labari mai suna Menene Mafita? Kuskuren na cikin sa Allah ya gafarta min ya kuma gafarta mana baki ɗaya. Dan Allah 'yan uwa, ku yi aiki da abin da ya zamo na kairan ne, ku yi watsi da kishiyarsa. Sai kuma idan Allah mai kowa mai komai ya sake haɗa mu a gaba inda za ku ji labarin Laila wanda zai taɓo rayuwar birni da ƙauye. To masu saurare, in ji marubuciya, ni ma kuma makaranciya nake gode ma Allah Subhanahu wata'ala da ya kama ƙarshen wannan labari. Allah Ubangiji ya ba mu ikon yin aiki da abin da ke cikinsa na alkhairi, wanda ba na alkhairin ba kuma Allah ka ba mu ikon yin watsi da shi, amin.